Fito alƙali Musa. Alƙalin goge baya ƙaunar Allah.
Kai, ga mun jakin can.
Alƙalin banza ba shi da tsoron Allah.
Je ka ja mun shi kai.
Gashi nan ya danno, ku gaya masa alƙali ne.
Wallahi ranka daɗe, gidana ne.
Alƙalin banza kuma shi alƙalin mugu ne.
Kara ne nan na sai na gona na da sai tarar yara sun mun tambarin alatsi ne da kara ne na zo dan ga nake dan gyara kuma in zagaya.
Abin da muke so da kai shine ka riga ka cuci al'umma, ka ɓata wa al'umma rai, domin wannan kararen da ka zo ka ajiye su a nan cutar mu kake.
Hukunci dole a yi masa.
Mu zo mu gwamnati tana biyan kuɗin shara.
Ka zo ka yi gida, ka sa katangar bulo, ka zo ka jingina katangar ƙasa, sannan ga gida babu kyaure. Wannan a cikin dokokinmu na 'yan sanda yana sa 'yan sanda rashin samun nutsuwa.
Duba mun ka gani.
Ranka daɗe.
Me ya kamata yi?
A cikin kundin mulki na ƙasa ya ce yadda 'yan majalisa suka tsaya suka tsara, haɗari ne gagarumi ka jingina katangar ƙasa da ta bulo.
Kana gani fa.
Wannan kana kawo ya mutsi tsakanin katangar bulo da ta ƙasa, kuma ka yunƙura ka hau jaki babu shimfiɗa. Suka ce haɗari ne ƙato ya hau jaki ba shimfiɗa, yana dirza jikinsa da jikin jaka. Duk mutumin da aka kama yana dirza jikinsa da jikin jaka ba shimfiɗa, wannan ya cancanci hukunci mai tsanani.
A ƙarƙashin hukunci muke, ba da ka muke yi ba. Muna da damar da za mu yi wa mutum shari'a a cikin masallaci, muna da damar da za mu yi wa mutum shari'a a gidansa, a ɗakinsa, a ƙofar gidansa. Muna da damar da za mu shiga kasuwa mu yi wa mutum hukunci. Saboda haka doka ta ba mu damar cewa tun da baka nemi a baka dama daga gwamnati baka zo kai gini tsakanin bulo da na siminti da na ƙasa, kuma ka zo ka zubar da karare a nan, kana sa gwamnati tashin hankali da tararrabi. Saboda haka na ƙwace gidanka daga nan zuwa gobe. Ka kwashe iyalinka, ka kuma mu ce ka fita da kamai ba, ya zama mallakin gwamnati. Ka fita.
Kana dukan ɗan sanda, jami'in tsaro ko? Kana dukan jami'in tsaro?
Girman Allah.
Ga yawan hawa dabba ba sirri.
Da salatin.
In kuma ka fita, ka zo ka same mu a ofis ɗinmu da yake bayan gidan mai gari, ka zo ka gaya mana.
Gidan baki kawai, gidan baki.
Sale.
Tun da nake a tarihin rayuwata a duniya dai ban taɓa ganin alƙali wanda ike shari'a yadda ransa yake so irin wannan alƙali.
Kai.
Ya cuce ka idan ne hakinka.
Kamar inda ka san wanda ya fito da kare shi haka ji. Kawai sai ka fito magana ba duba hanya.
Mutumin nan zalunce ka, isa maka tara mara dalili. Ni kuma abin da yake damuna tarar mara dalili mara amfani.
Wai kana manufarka, kana nufin shari'ar da yake ba akan daidai yake ba.
Ba a daidai ke ba, ba wani a daidai.
Allah ya kiyaye.
Ai dan baka yi boko ba ko baka yi yawon duniya, mu da muka leƙa ƙasashe daban-daban irin su Lagos ɗin nan, ƙasa Lagos muka je, irin su Burkina Faso muka sai da ake ra.
Tun da kake yawon duniya ka taɓa zuwa ƙasar ɗan shi?
Wata na 8 ɗan dishi.
To kuma kana gaza da kana wannan zance ka ce ban yawon duniya ba.
Wata na 8 a ƙasa ɗan dishi.
Ina ganin dai shari'a nan da kake ganin kai ko da ka ga fa zancen ka fa haka yi.
Wallahi tallahi sai
Kana yin wannan zancen da ne wani singin muringin sai na gano cewar ba fa akan daidai ake abin nan.
ina ku abin da yasa kuke gana saboda ba ku yi boko ba, ba ku yawon duniya kun boko ba. Mu da muka yawon duniya muka sani, mun san kawai ba ma da ilimin addini yake ba ko boko, abin da iga dama shi
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai.
ma sallau muna ta ɗan zance.
A wuri ya ɓaci.
A
A wuri akwai abin nan a ciki.
man sallau har yanzu man sallau ba ku shirya da abin da yadda na sani ane ba.
Da wazan da ni?
Haba haba. Oke, to kaga na samu abin da nake zan faɗa. Kaga alƙalin nan dama irin wanda ke
A ina waye ya gaya ma mu shirya da shi ba ni da kai ba mu shirya da kai ba?
Tun yau shi tun ran lokacin.
To kuma ni kawai shi wai zai kai gaba.
alƙali can ɗin ku ga mai warware.
Kai. Ai shiri tun ba yanzu ba aka yi.
Ƙwarai kuwa.
Ai manyan suka shirya.
Ma sallau kenan.
Tun da nake a tarihin duniya ta ban ga mutanen da suke tsoron mutum akan Allah ba.
Salamu alaikum.
Allah ya kamata ku ji tsoro.
Ya kake irin wannan magana ne? Salamu alaikum. Wannan ma sallau kenan.
Asale.
Ma sallau ma sallau.
Na ce ma sallau kwana biyu.
Kwana biyu ai na Eh, ba gani ba gani ba ne.
Shekaran jiya na ta daga hannu. Ta ma sallau ma sallau na.
Ba gani ba ne Allah. Yanzu ba unguwa zan Ya kamata in ba dan ko kana wani abu sai in ƙyale kama da sai Allah baka
To. Ayo me nake yi? Ayo me nake? Ai da an yi ruwa ne ma yancin na tafi gyara. Amma tunda ba na bayi nake ba zan jin raka ka. Ba wani matsala. Ba komai.
Sa'an nan ai kana da haƙuri. Wallahi. Kai yaya ne?
Ai ka san jaki ya taba harbin sa.
Abin ne idame ni, mutum baya tsoron Allah sai mutum.
To za mu yi nan haka. Barin ga maka ni ba tsoron kowa muke jin tsoron su ba. Amma wai matsiyaci na gari?
Alƙalin?
Kai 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 kai
amma ba tashi mu gurin nan.
Jamila, gaskiya wannan al'amari na matuƙar damuna. A ce duk lokacin da nake buƙatar na ganke na fira da ke, sai mu ta ɓoye-ɓoye bayan gari, mu ta ƴan laɓe-laɓe, ba na jin daɗi.
Ka yi haƙuri don Allah. Wallahi ni ma ba yin kaina ba ne ba. Wannan abin ni ma yana damuna wallahi. Ko ƙawayena ma abin da suke zuwa suna yaɗa ni kenan akai.
Shikenan, mu yi haƙuri ko mu ci gaba da addu'a in Allah ya yarda wannan al'amari ya kusan zuwa ƙarshe. Ko mu ci gaba da mahaifinmu addu'a, Ubangiji Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane wannan gaba da suke yi, Allah ya kawo ƙarshen ta su daina.
Yawwa, ya yi daidai. Offense corruption shine laifin da ka aikata a cikin kundin tsarin sanin dokoki na 'yan sandan wannan ƙasa. Offense corruption, wato kana cikin samari wanda suke ɗebo 'ya'yan mutane suna kiwa da su bayan gari suna lalata su ko?
Jamila fa ce wacce zan aura.
To na ga kana ƙoƙarin sa mata sarka a wuya. Me kake nufi?
Jamila muna soyayya tsakanina da ita. Tana so na ina son ta. Kai haƙuri ka bar mu mai aure.
Kai, bari in gaya ma. Matar ɗan sanda ta ɗan sanda ce. Matar soja kuma ta soja ce. Saboda haka a matsayinka da farar hula, ka nemi farar hula 'yar uwarka. Wannan wajenmu ne.
Kaga yallaɓai. Ni fa kaga wanda nake so, ka yi haƙuri.
Kaga yallaɓai, ka yi haƙuri don Allah. Ka tafi ka je ka samu daidai da wadda ta dace da kai.
Kar ka gaya mun magana banza, magana wofi mana. Mu muna magana kai baka ganin ka faɗa ta ne? Ya muna magana kana magana. Abin da nake so da kai, ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji. Jamila, ƙararrawar soyayya ki da ta daɗe tana kaɗawa a cikin zuciyarta. Kar ki yadda ƙararrawa ta soyayya ta tsaya.
Yallaɓai, a yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri. Ka bari kawai, ni ba na son a kama ka. Kaga da a kama ka ya je ya kulle ka, kawai ka bari.
Ka ɗauko musu 'yar mutane za ka lalata su a banza.
Yanzu na yi haƙuri Jamila.
Zan zaɓe shi akan ka saboda ba na son a yi maka illa, a yi maka wani abu.
Yanzu na yi haƙuri shi kika zaɓa.
Kaga haka? Wallahi ankwa zan sama, baka taɓa ganin ankwa. Haka ba ko?
Yallaɓai, kar ka mishi illa mana.
To irin wannan ankwa za a sama.
Yallaɓai, yanzu shi kenan ni da Jamila mun rabu kenan.
Wannan to ai kai wannan ƙarfa ka je kai farar hula fashi.
Malam Mado, ka gaya mana gaskiyar al'amari dangane da matarka. Shin haƙiƙa ka zalunce ta wajen kuɗin abinci, kwana da kwanaki, wata da watanni, shekara da shekaru? Ku riƙa adalci, maza su rinka adalci ga matayensu. Iyaye su wanke yarinya tas, sun ci kashinta, sun ci fitsarinta, sun wanke ta tas, sun kawo maka ita. Haka aka kawo ta, haka ta zo? To ka gaya mana gaskiyar al'amari, idan kuma ka ƙi, kotun nan ta tanadi ma'aikata masu zafi, kuma duk mutumin da na kama da cewar zalunci aka yi binciken sa ya ƙi gayan gaskiya, a gane bayi da gaskiya, zan masa hukunci mai tsanani.
Ka tashi aka ce.
Kai, ca ne ka tashi.
A tsaye nake ranka.
Eh?
A hakan?
Kwarai kuwa.
To tsaya nan.
Iya mudin kenan?
Eh, a ranka daɗe. Shi kansa fa wannan saboda yanda ka zace shi ba haka same shi ba. Shi kansa mu a dokan mu ta 'yan sanda wannan criminal offense ne.
Offense in defense.
Offense in defense minister.
Minister.
Shi wannan shi yayi. Maka takarda.
Ai dai shi da ku mai sauƙi ne.
Gaya muku alƙali yake alƙalin amma na buge. Alƙali
Uku cikin baka.
Lauje a cikin naɗi, wannan kotu wanda yake cin zalin matarsa zai iya biyan kuɗi ₦13,313, ko kuma ibada saniya ko rago guda shida, ko kuma tafi gidan waƙafi.
Allah ya baka nasara. Magana da ta faɗa kan ƙarya ce.
Eh.
Gaskiya ne. An yi haka. Amma ina so kotu ta man afuwa.
Tarar za ka biya ko kuma zuwa gidan yarin, wanne ne kake ganin za ka iya?
Allah ya baka nasara. Tunanin fita wannan kuɗin nake zan iya mafarki. Kuma ba na tunanin zan je gidan yarin nan, dan gidan yarin ma ba abin alkhairi ba ne ni a gurina.
Gaskiya insha Allah.
Ina nema kotu ta yi min afuwa a san da yadda za a yi ana. Ba zan iya ko ɗaya daga ciki ba.
A'a. To, Sakamakon taurin kai, kai alƙali Musa.
Malam Mado.
Saka Allah, lallai lamarinsa da illa, kun ga baya tsoron Allah.
Sakin layi ya kai ya ma fi sakin layi shida.
Musa.
Alƙali ya yanke hukunci, wai ka ce kai ko ɗaya ma ba za ka yi ba.
Kai, abin da muke so da ke, wannan bawan Allah, na sake ki, zaki je gidana ki zauna.
Yalla wai ina da magana.
To, me magana ki?
Ni ba kawo shi ne don a raba auren nan, kawo shi ne don a sasanta mu. Ai na san zai daina in dai ya ji nasiha.
Ai ni kuma na raba, in ma ya koma daga baya cutar ki zai.
Ranka daɗe, ita kuma ya za
Ita ka je zan sa shi, shi ya je maga takarda ya je. Ɗauka shi, ɗauka shi, sabale shi mu.
Ya raba auren.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.